أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, afa amina ahlul qura, ma'abota garuruwa sun amintu, an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun, azaban mu ta zo masu bayatan lokacin da suke bacci, wa hum na'imun. Awa amina ahlul qura, yanzu ma'abota garuruwa sun amintu, an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun, bala'inmu ya sabka gare su da hantsi, suna wasanni, suna yin ababe wanda suke ba su da amfani. Sun amintu da haka? Ina, ba su amintu ba. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna, ay azabanmu shine ba'suna, walam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. In azaba ta riga ta sabko, Allah ya ce yin imanin su ba zai zamo zai amfane su ba, shine ba'as din. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun. Yazo masu da daddare, duk abin da zai faru da daddare baituta ake ce mashi. Wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, wanda za su kwana dare, ai azaba ta zo masu da daddare lokacin da suke bacci. Sun amintu da haka? Awa amina. Ibnu Amir ya karanta da au amina. Bari wannan magana. Shin sun amince an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun, azaban mu ta zo masu lokacin da suke cikin hantsi, rana ta ɗago, wahum yal'abun, lokacin da suke wasanni, sun shagaltu da ababe waɗanda suke ba su da amfani. A wannan ƙira'a kaji da Allah ya ce afa amina ahlul qura, sun shin amintu, atafi akan wannan kuma awa amina, koko sun amince. Kenan wannan atafi ne da wancan. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun, awa amina, a wa amina. Yanzu su ci gaba sai zamo ma'tuf ne akan jumla wadda ake take an shafe ta. A yanzu za su zanna akan halin da suke ciki na saban Allah. Shin amina ahlul qura, yan alƙaryu sun amuntu azaban mu ta zo masu lokacin hantsi, lokacin da suke wasanni? Kenan akwai a wa ka afalam yasiru, awalam yasiru ne. Bayan hamza ta istifham akwai wata jumla wadda aka shafe, wannan wawu atafi ne akan wannan jumla wadda aka shafe, don haka ya zo maftuh. A wannan hamza ce ta istifham, tambaya ake. Wa amina, shin sun amince? Za su zauna suna saɓan Allah, sun amince ne na azaba Allah ta zo masu da safe suna tsakan wasanni? Wannan kira'a kenan. In aka ce au amina, to nan sai an yi bayani ko kuma sun amince. Au wani lokaci tana da ma'ana da ko, wani lokaci tana da ma'ana na al-idrab. A ɓangaren larabci in aka ce al-idrab ana nufin as-sukutu anil kalamil awwal wa ithbatu Thani, a yi shiru ga magana ta farko, a tabbatar da magana ta gaba. Ba a kore ba, amma an ƙyale ta, an kawo wata magana ta daban. Wannan duka aiki ne na au. Wata rana ta ba da ko wannan ko wannan, wata rana ta ba da wannan, to bari a yi shiru gare shi, ba a kore shi ba.
Saɓanin wannan ko wannan ba za ka haɗa duka ba. A'a, wannan sai a yi shiru kuma sai a ce wannan. Shi ne ake ce ma al-idrab. Dukkan aiki ne na au a ɓangaren larabci, tana da ayyuka daban-daban wanda Ibn Malik ya zana su. Ya ce khayyir, abih, qassim bi au wa abhimi, washkuk wa idrabun biha aidan numi, wa rubbama aqabat alwawa idha lam yulfidh an-nutqi li lafdhin manfadha, li labasin manfadha. Yace tana da wannan ma'anoni, ko dai ya baka zaɓi, zaɓi khayyir, a baka zaɓi, in ka ɗauki wannan tobar wannan. Abih, ko ya baka halacci, kana iya gamawa. Bambanci tsakanin zaɓi da an halitta maka, in aka ce jalis zaidan aw amran, zauna wurin zaidu ko amru, in takhiri ne to guda kaɗai za ka zauna wajen shi. In ibaha ne za ka iya zaunawa wajen wannan, ka zauna wajen wannan. Qasim, raba da au, Qasim bi au tana daga cikin abin da take amfanar da shi shine at-taqsim. Kace kalima imma fi'lun aw harfun aw ismun, ismun aw fi'lun aw harf. Kaga ka kasa kalimomi su uku kenan. Qasim, khayyir, abih, Qasim bi aw wa abhimi. Wani lokaci kana koya abu ma. Dakhala zaidun aw amr, zaidu ko amr sun shigo, ba kasan ka faɗi ko wane ne dan ka ɓoye wane ne ya shigo. Washkuk, wata rana shakka kake, baka san wane ne ba. Katar da mutum lulluɓe, zaidu da amru tsawonsu kusan iri ɗaya ne, baka san wane ne ba, za ka ce haza zaidun aw amru. Shakka kake kai ma baka san ko wane ne ba. Washkuk shine ce wa idrabun biha aidan numi. Wannan shine abin da muke magana kan shi, shine al-idrab din. An yi shiru ga magana ta farko, an tabbatar da ta ƙarshen. Kai akwai lokacin da auza ta zowa da ma'ana ta wawu. Wa rubbama aqabatil wawa idza lam yulfiz an-nutqi li labasin manfada. Tana da ma'ana mata wawu, dan Allah ya ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Kakka ce alqur'ani akwai shakka ciki. Allah ya ce wai mun aiko shi annabi Yunus ila mi'ati alfin, ga mutane wanda suke 100,000, aw yazidun, ko su ƙara. Kenan aw ana nufin ko, kenan ba a ma san 100,000 ba ne ko sun ƙara, a ba haka ake nufi ba. Nan wawu tana nufin wa yazidun, sun ma ƙara akan 100,000 ɗin. Kenan a nan in aka ce au amina, nan ana nufin ko dai ya zamo shin sun amince ne, in ba su amince da azaba ta zo masu da daddare ba, shin sun amince azaba ta zo masu da rana, lokacin da suka shagaltu da abin da bai kamata su shagaltu da shi ba. In mun ɗauke ta akan zaɓi kenan, ko dai su zaɓi azaba ta zo da daddare, ko su zaɓi ta zo masu da safe lokacin da suke cikin wasanninsu. In muka ɗauki au tana ba da ma'anar zaɓi, ko kuma ya zama da Allah da ya faɗi cewa azabar nan tana iya zo masu da daddare, kuma sai ya bar ma wannan magana, kai ba wai da daddare kaɗai ba, azabar tana iya zo masu lokacin da suke zamanin hanci, suna nan suna wasanni, suna abin da bai kamata su yi ba. An ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun, ya zo masu zamani na fitowar rana, shine duhan wa hum yal'abun, lokacin da suke wasanni. Wannan ke nuna ya kamata mutum ya zamo a cikin tsoron Allah a kowane lokaci. Shagaltuwa da ababe wanda suke ba su da amfani na wasanni ba sha'ani ne na mutum wanda yake mumini, wanda ya san Allah ba, wanda ya san mutuwa za ta iya zuwa ta mai kai tsaye, wai in wasannin ne fa. To in ya zamo shagaltuwa da wani abu ne wanda yake yana fusata Allah fa.
Yanzu zamani ne na shagaltuwa, ba wai da wasanni ba, shagaltuwa da ababe wanda suke za su raba mutum da Allah gaba ɗaya. Wannan waya da kake gani an sa ta a hannunka, makami ne wanda yake da kaifi biyu, ko dai ka amfana da shi wurin alkhairi. Yanzu duk wanda bai aiki da waya, ko malami ne, an rago shi. Duk wanda ba zai yi aiki da ordinatar ba, ko malami ne, an baro shi baya. Duk abin da kake so yanzu in ka neme shi cikin ɗan lokaci kaɗan, za ka ga ya kawo ma bincike wanda yake zai amfane ka a cikin ɗan lokaci kaɗan ba tare da ka ɓata lokaci ba. In karatu ne zai taimaka maka, in neman kuɗin ne zai taimaka maka. Duk abin da ka san kana buƙata da shi, sauƙin shi ya zama kana da waɗannan ajihiza wanda za su kai ka ga abin da kake nema a cikin sauƙi. Wannan amfanin shi kenan. Mugun abin shi kenan kuma, in kana son ka rasa duniyarka, shi ma zai taimaka maka akan haka. Abin da ya kamata ka tashi ka yi na alkhairi, sai ka zanna kana kallace-kallace na aikin banza har lokaci ya zo ya wuce ba tare da ka amfani kanka ba a yanayi na duniya ko yanayi na lahira. Shi ma wayoyin nan da ababe wanda suka zo na zamani, su ma za su sa ka shiga cikin wannan ka rasa duniya, sannan kuma za su buɗe maka hanyoyi na bala'i, saɓan Allah. Kana kai kaɗanka, kana zanne kan gadonka, kana kwance kan gadonka, kana zanne kan kujerarka. To don haka wasa ba abu ba ne na wanda ya san Allah. In kana da lokaci ya maka yawa, to ka ambaci Allah, ka yi abin da zai gina lahirarka. Don aka zo tashin alkiyama sai ka yi nadama akan sai wanda guda wanda ka bari ya wuce ka ba tare da ka yi wani aiki ba wanda zai ƙara ka a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina masu group? Akwai shi, akwai abin nan.
Abdullah.
Akwai abin nan ciki? Babu. Menene?
Wasa. Wasa.
Wasa. Sun amintu azabanmu ta zo masu lokacin hantsi, wahum yal'abun, lokacin da suke cikin wasanninsu. Suna wasanni, sun shagaltu da ɓata lokaci, azaba ta zo masu kai tsaye. Afa aminu makrallah, wannan ina ga ina yiwuwa akan ita wannan. Sun amintu azabanmu ta zo masu lokacin da suke cikin wasanni. Allah ya ce afa aminu makrallah, yanzu za su amince ma makirci na Allah. ‘Yan ƙasa shi ake ce ma makirci. Afa aminu makrallah, shin za su amince ma makirci na Allah? Fala ya'manu makrallahi illa alqawmul khasirun. Ba wanda zai amince ma ‘yan ƙasa ta Allah illa alqawmul khasirun, sai dai mutane waɗanda suke asararru. A fa'aminu makarallah, shin za su amince ma makirci na Allah? Akwai ayoyi da yawa suna sifanta Allah da cewa yana yin makirci ga kafirai. Abinda ake cewa makirci shine shirya ma mutum 'yan ƙasa, wanda abinda kake shirya mashi baka fiddo shi a fili ba. Kafirai suna shirya ma addinin Allah, Da mabiya Allah, annabi da wanda ke tare da shi makirci ‘yan ƙasa da su da munafukai. To wani lokaci za ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yashkurun. Wa makaru wa makar Allah, sun shirya ‘yan ƙasa, shi ma sai Allah ya shirya masu. To irin wannan a ɓangaren balaga ana ce mashi almushakala. Saboda makirci, abin da ake ce makirci shine ya zamana mutum ya yarda da kai, ya fito maka da wata fuska ta masoyi, shi kuma makiyi ne, yana nan yana shirya abin da zai hallaka ka. Wannan shi ake cin makirci. Amma in ya zamo ya shiryo 'yan ƙasa sai ka gano shi, sai ka shirya mashi abin da zai bige 'yan ƙasar shi, abin da in zura ka zai yi cikin hallaka shi ya fada ciki, to mai da martani na wannan abu ba sunan shi makirci ba a haƙiƙa. A'a, mai da martani ne, ba a ce mashi makirci. To amma akwai wani abin da ake ce ma almushakala a lugha ta larabci, a ɗauko abu kaman alistihza. Munafikai da kafirai suna istihza'i ga muminai, sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah ma yana masu izgili. Na Allah ba izgili ba ne, saboda maida masu abin da suka yi ne. Wannan kuma yana nuna maka ba a ciro sunan Allah daga fi'ili daga cikin af'alullah. Wannan wani babi ne na aqida. Allah shi ke fidda ma kanshi suna, wani bai fidda ma Allah suna saboda abin da Allah ya tabbatar ma kanshi da cewa yana aikata shi. An gane? Yanzu Allah ya ce innal munafiqina
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
Munafikai suna nuna yaudara ga Allah, wa huwa khadi'uhum, Allah madaukakin sarki shi ma yana yaudarar su. Allah ya ce yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum. Kenan Allah yana yanda suke neman su yaudare shi, Allah yana musu haka nan. Ba ka sa ma Allah suna al-mukhadi', ka ce Allah mayaudari ne, ba a yin haka nan. Yanzu nan Allah ya ce da suka shirya makirci, wa yamkuruna wa yamkurullah, Allah shi ma sai ya shirya masu ƴan ƙasa. To ba ka sa ma Allah suna almakiru. Suna yin izgili ga muminai, Allahu yastahzi'u bihim. Ba ka ce ma Allah sunan shi mustahzi. Akwai af'alullahi daban, akwai babi na sunayen Allah daban suke. An gane? To kenan wannan babi ne daga cikin al'asma wa sifat. Ba a ambatan Allah sai abin da ya ambaci kanshi da shi. Don haka wasu sunaye da kake gani an tsaro su daga cikin sunayen Allah, ba su daga cikin sunayen Allah. Lokacin da hadithi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna lillahi 99 isman, Allah yana da sunaye 101. Man ahsaha ko hafizaha a riwayat dakhala aljanna. Allah yana da sunaye 101, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Nan iyakan magana annabi kenan. Akwai alwalid ibn Muslim, ɗaya ne daga cikin ruwatul hadithi, sai ya zano wannan sunaye na Allah wanda kuke gani ana rubutawa ɗin nan: almaliku, alqudusu, assalamu, almu'min, almuhaimin. Sai da ya kawo guda 101. Wannan ba magana annabi ba ce, ba annabi ne ya zano su haka nan ba. Don haka za ka ji wasu sunaye malamai sun lissafe wasu sunaye sun kai kama 22 wanda ba sunayen Allah ba ne. Wannan kuma ƙari na wannan hadithi da aka zo da shi, Wannan nau'i ana ce mai al-mudraj. Rawun hadithi ya ƙara wata magana sai ta haɗe da hadithi, sai a yi tsammanin cikin hadithin yake. Shi ne ake ce ma al-mudraj. Wal mudrajatu fil hadithi ma atat min ba'd alfadhi ruwati ittasalat. Kenan abin da ake ce ma al-mudraj, maganar rawi wanda za a ƙarawa a cikin hadithi, sai mutane su yi tsammanin maganar annabi ce. Shi ma min qabilin da'if, hadisi ne da'ifi wanda in an dangana shi ga annabi kenan. Za ka ji an ce almuntaqim, saboda Allah ya ce wallahu azizun azizun zuntiqam, sai su ce almuntaqim. Almuntaqim bai daga cikin sunayen Allah. Sai ka ga ad-darru, an-nafi', dukkan su ba cikin sunayen Allah ba ne. Allah ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Bai sa ma kanshi suna mai cutarwa ba shi Allah. Amma cikin wannan asma'ullahi wanda kuke gani sai ku ji an ce ad-darru. In kai baka san cewa kasancewa mutum balarabe ne ba shine ke nuna abin da yayi daidai ba ne, sai ka ce ai kaji Muhammadu Jibrilu yana cewa ya ya Allah, sai ka ce ai wannan balarabe ne. To wannan ƙari'i ne daga cikin ƙurra, ba a sa shi cikin sunfi na malamai. Yana da ƙoƙari na karance-karance, amma dai ƙari'i ne daga cikin ƙurra. Yana yiwuwa lokacin da yi wannan tasjili bai tsaya akan wannan sunayen cewa ba su daga cikin sunayen Allah ba. Bai daga cikin sunayen Allah mai cutarwa abadan. Don haka sai an kula da wannan sunaye wajen 22 wanda ba su daga cikin sunayen Allah, kuma ana jera su, kuma mutane suna karanta su akan sunayen Allah ne. Ba a ciro ma Allah suna bilishtiqaq. A sunaye na Allah juz'i ne na aqida. Kadaita Allah akwai ɓangaren kasancewa Allah shine ya cancanci a bauta mashi. Wannan shine ake ce ma at-tauhid al-ilahiyya ko at-tauhid al-uluhiyya. Wannan ɓangare ne. Akwai kasancewa Allah shine ke tafiyar da lamarin halittunci. Shi ya halicce ka, yake kula da kai tun kana ciki haka fito, yake baka kula. Wannan ɓangaren rububiyya kenan, kula da bayan shi. Akwai na ukun shine al-asma was sifat. Abin da ya zama wajibi mutum ya sani daga ciki cewa ba a ciro ma Allah suna daga wata madda wadda aka dangana ga Allah. Dan an ce Allah ya yi abu kaza, ba ka ce ma Allah ka sa mashi sunan wannan abin da ya aikata. Kenan nan Allah ya ce afa aminu makrallah, shin sun amince ma makirci na Allah? Fala ya'manu makrallahi, ba wanda ke amince ma makirci na Allah illa alqaumul khasirun, sai dai mutanen da ba su ci riba ba. Alkhasara shine ka sawo abu ka faɗi, ko ka sawo abu ka saida shi yadda ka sawo shi, baka ci riba ba kenan. To makirci na Allah shine ya maka ‘yan ƙasa. Lokacin da kake ganin Allah ya wadata ka, ya zama da ka kama saɓan Allah kana yin abin da ka ga dama, sai ka yi tsammanin ka ga Allah kuma ya ta turo maka alkhairat nashi, sai ma ka rinka mamaki, wai yaya aka yi aka hallakar da mutanen da suka gabata don sun aikata sako, gani ina yi ta yin shi, amma kuma Allah ya ƙyale ni. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka ga Allah yana ba mutum yana ƙara mashi, shi kuma wannan mutum yana yi ta shiga cikin saba mashi, to ka san Allah yana mashi talala ne. Shi ne ake ce ma al-istidraj. Tsuntsu yana ɗaure da abin ɗaurewa mai tsawo, in yayi nisa da ya ga yayi nesa daga gare ka sai ya nemi bari ya tashi ya tsere.
Bai san kana ɗaure da shi ba. Allah Maɗaukakin sarki zai iya ta ingizo maka, ya yi ta baka, saboda ya ga ka kauce ma hanyar shi, kuma bai nufin ya ji kanka a lahira. Sai ka ƙare janye abin da ka aikata na duk abin da Allah ya baka, ka gama ƙara da shi a nan duniya, sannan ka je ka tarda Allah kuma eh abin da yake so da kai. Kenan in ka ga kana saba ma Allah kuma Allah ya ci gaba da baka, to wannan istidraji ake mashi, ce mashi. Allah yana son sai ka kai mashi karo, sannan baka da komi na alkhairi wanda za a dibawa a jikanka, sai dai a babbaka ka a cikin wutar jahannam. Don haka ba wanda zai amince ma makirci na Allah sai dai wanda yake asararre, wanda ba zai ci ribar rayuwar ta duniya ba. Don haka in ba kaga ka tsallaka cikin aljanna ba, to da saura. Kuma kana ga taƙallubat na rayuwa, ba dukkan kyautatawa ba ne in kaga ta same ka, arziki ne, matsayi ne, kuɗi ne, wai shine cewa Allah yana son ka, kuma wannan ke nuna cewa alkhairai ne Allah ya turo maka. A'a, yana yiwa wannan abin da kake ganin kana da shi sanadiyya ne na hallakarka. Anan ya kamata mu tsaya saboda ƙarewar lokaci, sai sati mai zuwa in Allah ya yi rai sama naltaqi. Nastawdi'u Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum ala khairin naltaqi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin.